Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barka da ƙarƙare Ramadana da kuma ƙoƙarin shiga Idi. Bari mu fara da cewa taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya amsa mana mu da ku. Sannan kuma in ɗan yi tsokaci akan yanayin da muke ciki na kasancewar za a yi Idi ranar Juma'a. Abu ne wanda yakan daɗe bai faru ba, amma yakan faru. To idan ya faru, yaya ake yi? Ya kamata mu fara da cewa jayayya da rigingimu ba namu ba ne. Akwai abubuwan da suka dame mu, su ya fi kamata mu mai da hankali a kai, ba abin da yake ba dole ne mu jayayya a kai ba mu zo mu ta jayayya a kai. Misali, cikin azumin nan kashe-kashe sun yawa, sun ƙaru, har da sojojinmu da bama-bamai sun fara dawowa a jihar Borno, a garin Maiduguri, a Monday Market. Wayannan su ne abubuwan da ya fi kamata mu mai da hankali a kai wajen nemo mafita a kansu. Amma sallar Idi ta haɗu da Juma'a, an fara jayayya. To bari ku ji asalin abin da yake shine karantarwa ta sunna. Malamai biyar banda al'imamu Tirmidhi sun rawaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi idi ranar Juma'a, sai ya yi huɗuba ya ce wa mutane, wanda ya ga dama ya yi Juma'a, wanda bai ga dama bai zauna. A wata riwaya ma har ya ce mu za mu yi Juma'a, amma wanda ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama bai zauna. Sai malamai suka ce sallar Juma'a a ranar da ta haɗu da Idi, to Juma'an nan ta koma mustahabbi, ba wajibi ba. Ta tashi daga wajibi ta koma mustahabbi. Abubuwa guda biyu da mutane ba su fahimta ba dangane da wannan shine, ai Idi mustahabbi ne, sunna ce, ba za ta iya kada Juma'a wacce take wajibi ba. To ansa a nan shine zance mafi nagarta, mafi inganci a fatawowin malamai shine Idi wajibi ne. Wataƙila wata rana in buƙata ta kama za mu iya faɗaɗa jawabi a kai. Don haka wannan magana ta cewa Idi mustahabbi ne ba zai iya kada wajibi ba bata taso ba. Kuma matuƙar Annabi sallallahu alaihi sallama ya faɗi cewa wanda ya ga dama ya yi, to batun wani ya kawo wani tawili bata taso ba. Abu na biyu da mutane ba su fahimta ba shine masu cewa to amma zai yi azahar ko? To ai babu hikima wajen a rage maka raka'a biyu a ce kuma ka yi huɗu. Don haka wanda ba zai yi Juma'a ba zai jira la'asar ne kawai. Sannan kuma mutane ya kamata su gane, kamar yadda na faɗa a baya, jayayya ba ta kamace mu ba. Saɓani ya riga ya faru a tsakanin al'umma, wasu sun tafi akan cewa Juma'a ko an yi Idi ranar Juma'a, Juma'a tana nan a wajibi, dole a yi Juma'a. To wanda yake da wannan fahimta Madalla, ya je ya yi. Wanda kuma ya fahimci faɗin Manzo sallallahu alaihi sallama ya bar Juma'a a matsayin zaɓi, wanda ya zaɓi ya yi ya je ya yi, wanda bai zaɓi ya yi bai zauna abin shi. Amma ko a wannan fatawar, wanne ne ya fi? Yin juma'an ko rashin yi, wanne ya fi? Akwai ruwayar hadisin da ta ce mu za mu yi juma'a, wanda ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama bai huta. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ce su za su yi juma'a, to kenan yin juma'ar shi ya fi kenan. Gayar abin shine juma'a ta koma daidai da nafila wajen lada, kuma ba wanda zai ce maka zaman ya fi lada, tunda duka zaɓi ne manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya bayar. Kowanne daga ciki aka yi, an yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi sallama, amma wannan akwai ƙarin ibada a cikinsa, da ƙarin zikiri, da ƙarin salati, da ƙarin addu'o'i, to don haka ya fi. Wannan ita ce matsayarmu, kuma ba mu ce dole ka ɗauki namu ba. A'a, abin da muke cewa, wanda ya ga dama ya yi juma'a, wanda bai ga dama ba ya ajiye. Muna fatan Allah ya albarkaci azumin da muka yi, ya ba mu lada, ya ‘yanta mu saboda shi, ya ba mu aljanna. Muna roƙon Allah ya sa a yi idi lami lafiya cikin lumana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.